Ayye hassada ga mai rabo taki ce. Ayye hassada ga mai rabo.
Gwara na zo na same ki nan. Muna cikin masifa, muna cikin bala'i.
Irin masifa kuma da bala'i?
Mun yi magana da sarkin gida. Sarki a hankali. Mun yi magana da sarkin gida. Hakimi ya aiko mai gari wata takarda. Kin san abin da takardar ta kunsa?
Da ya aiko mai da takardar me aka yi? Abin da ni ina ganin abin da
Me ya ce masa? Me ko wata magana kuka da shi sarkin gida? Ko ba ke ji? Yes? Ba kwa jin abin da nace ne? To, in ku ba gaya mun ba, zan je in samu sarkin gida. Shi ba zai ɓoye mu abin da ake ciki ba, in kun ɓoye mu.
Yaya, ni fa ina gani ya kamata mu neman ma kanmu mafita tun kafin a samu matsala.
Matsala? Ku dai za ku samu matsala amma ban da ni. Don ni yanzu ta kaina nake. Kowa ya yi ta kanshi a cikin gidan nan. Tunda dai na yi iyakacin ƙoƙari na in ga an haɗa kai, abu ya ƙi yiwuwa, to kowa ya yi ta kanshi, kowa nashi ya fishe shi. Yawwa, ni na san yadda zan yi da kaina ne kam.
Ban gane me kike nufi ba, me zaki?
A ta hanyan da kika bi kika shigo gidan mai gari, ta nan zan bi.
Gane ba, wace irin hanya?
Ba ki gane ba? To, bari miki gwari-gwari da ke da ƙawarki da mai gari. Ai kin sanya kika biyo kika shigo cikin gidan nan da ƙarfin tsiya, ko ba haka ba?
Wace ce kenan?
Kya tuna dai.
Lantana. Lantana. Haba Lantana. Yanzu akan wannan maganan ce take sa ki kuka? Eh?
Me yasa kike zubar da hawayenki?
To ba dole maganar nan ta sa ni kuka ba. Ta kowane ɓangare na kasa samun sassauci. Ina ake so in sa rayuwata? Ko so ake in tafi duniya in shiga karuwanci?
Ba a yi haka ba. Ai hakan ma ba zai faru ba. Ai akwai mafita. Kin san me za a yi? Ka kunnen ki ji.
Allah?
Ha?
Zo mun.
Sannan ku da zuwa. Ni ce mafitarki. Ni ce zan share miki hawaye ga dukkan abin da yake damunki. Amma fa da sharaɗi.
A shirye nake, zan bi kowane irin sharaɗi zaki faɗa min, in dai har zai share min hawayena.
An yi an gama inda kin yarda da duk sharaɗoɗin da na gindaya miki, don haka zan karɓo in baki. Eh, haka ne. An baki sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, za ki ƙaurace mu wannan wanda kike ƙauna. Na mako 2 ba ke ba shi. Ki ƙaurace masa, duk wani abun da zai sa shi farin ciki, ki daina yin sa na sati 2.
Amma kuma ai san shi nake yi. Ko baki faɗa mata ba ne ƙawata?
Na faɗa mata, ke ki bari mu saurare ta, mu ji sharaɗi na gaba abin da za ta faɗa.
Mu fa ba a katse mana hanzari, in muna magana ba a katse mu. In dai kina son ki ga biyan buƙatar ki, ba a katse mu. Duk abin da muka faɗa miki da shi za ki yi amfani.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Allah huci zuciyarki.
Allah ya ba godiya haƙuri. A yi haƙuri. Za mu bi.
Lantana. Lantana.
Ina jin ka.
Ni kullum tana kina bani mamaki wallahi tallahi. An gama al'amarin nan, mahaifinki ya yarda, na shawo kansa ya ce in aure ki. Amma ki kullum lantana na zo gurin gidan nan sai kin shigo da wani sabon tsari. Me yasa haka?
Ka ga malam, ka gaya min abin da ya kawo ka, idan kuma baka da abin da zaka gaya min ni zan wuce dan jira na ake yi.
A haba lantana. Haba lantana. Ni abin da nake so kiwa Allah kiwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da kike buƙata in kika zama matata wallahi zan miki shi. Matsayina na mai garin garin ko ba gaskiya ba. Haba lantana.
Ni kaga ina da abin yi dan jira na ake yi. In ya so idan ka gama zama a nan sai ka gaya wa gurin abin da ya kawo ka, kaga shigewa.
Haba wannan yarinyar ranka daɗe ko ni nan wallahi ba za ta yi mun haka ba. Ka sa ni duk macen da ta wuce a nan ɗauko ma ita aka billahi lazi in kama.
Aka?
Yi?
Yan hizba su ce mai gari ya ɗauka matan mutane ko?
Na ranka daɗe.
Allah kuwa.
Na ba.
Yan hizba su ce mun bara matan mutane ko? Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki. Na tana.
Amma yarinyar nan wallahi.
Ina za mu nan
inda ka ce ranka daɗe Allah nan za mu Allah wallahi.
Lalle lalle ka lalle ka ya ciki shiga ciki mai.
A ranka daɗe suna kiwon karnuka.
Dan gano.
Billahi lazi.
Hasanu! Hasanu!
Waye?
Me gari ne?
To ina zuwa.
Kamar mu da ni za a wulakanci a garin nan.
Ina wane mutum? Wane mutum wane kayansa?
Zo, Hansatu. Me gari ne fito ba komai.
Ranka ya daɗe.
Eh, na gajiya.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya gida ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Ya kowa da kowa?
Lafiya lau. Ai ne wannan kawai take ni bata burge ni ba wallahi tallahi. Duk inda zan bankin gina ka ta miki, duk inda zan banke ta in kiki ta yarinyar nan.
Me ya faru?
Da gurin da ke wai yarinyar nan muna magana ina nuna mata matsayina in da aure ta za ta ji daɗi, iyayenta ma za su canja, amma yarinyar nan ƙarshe ta juya mun baya.
Tsoho i canza riga.
Madalla.
Wallahi.
Mahaifinki canza riga, mahaifinta ya canza kayan sawa, eh, saboda girman Allah in jawo shi a jikina, amma yarinyar nan saboda karanta sai ta juya mun baya, wai wai janta ake. Hanzu ke ce magana al'amarin kin yi shiru.
Ai ni jinjina abun nake saboda abun yana da girma. Ya za a yi kana matsayin mai gari?
To.
Mutane 100 nawa ne a ƙarƙashinka? Eh? Kana shawo kanta, kana shawo kan iyayenta, kana shawo kan mutanen gari, da me zaka ji?
To.
Da mutanen gari zaka ji ko da ita ko da iyayenta.
Saboda Allah.
Saboda wannan wace irin rayuwa ce? Haba.
Haka ake yi?
Ni gaskiya ta bani kunya. Haka ake rayuwa?
To yanzu ke ce mahuta. Ke ce magani, ke kawo ki ce. Kuma ke kike jawo abin nan dai ko kuwa?
To.
Kiris hawan jini ya dawo.
Ai ni yanzu so nake ka gane abubuwa da yawa.
Me zan gane kuma?
In wani ya ƙi ka da yini, wani yana son ka da kwana. Me zai hana ka je inda za a tarairaye ka kaman jariri, a lallaɓa ka, a maka wanka, a shafe ka da mai, a baka abinci ka ci, a tarairaye ka, a yi maka duk abin da kake buƙata, amma ka je can inda kake ta wahala, inda ba a san ma kana yi ba.
Ina zan je hadin makoli?
Kwahiya, kwahiya ranka daɗe.
Kamar ya, to ai ban gane ba.
To kai baka ganewa.
Hannun ga mai sanda.
A na gane, na gane. To ai ni abun da na gani ke wallahi kina kallo sai kamar dam kina bai da bindiga wallahi tallahi.
Kaso ce. Ka san shi ko yana da bindiga.
Wallahi tallahi. To yanzu abin da za a yi.
Zan canza shawara, zan je in canza shawara in ga ya za a yi.
Ba wata shawara. Yaushe kawai zan saurare ka.
Gobe.
Ranka ya daɗe. A ƙasan Yarba ma ko wannan shawarar muka tsaya yi.
Allah wallahi kuwa.
Aka yi wo. To nan ma billahi lazi dan abin da kake tunanin za yi ma a ƙauyen nan sai a hana. Ai kawai ta yi.
A sai ya tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya yi mai kafa.
Ba zan tsaya ba.
Ai a bari ya huce shi yake kara ban wani.
Ba zan tsaya ba wallahi na yadda Hansatu daga yau zuwa gobe zan yanke hukunci da waje na.
Sai ka zo.
Sai na zo to madalla cikin sai na zo.
Bari shi. Kin ji yanda muka yi da shi. A lallai aikin ki ya min kyau. Ai godiya nake uwar ɗaki na.
Alhamdulillah. In Allah ya yarda sai kin mallake shi a hannunki. Duk duniya sai ya ga baki da kama wadda ike so a duniya kamar ki. Kuma sai kin mallake shi a hannunki. Har inda ina raye a duniya ba mutuwa ne ba.
Yawwa, haka nake so. Yanzu kawai so nake a fara aiki in ya so waccan ɗin baƙin ciki ya kashe ta.
Sosai ma, sosai ma. Yau yau ɗin nan zan fara aiki. Yau yau ɗin nan. In na fara aikin nan sai kin mallake shi a hannunki. Sai kuma kin shiga gidansa, sai kuma yadda kika yi da shi, sai dai bakin ciki ya kashe.
Kenan. Kowa sai ya yi ta kansa ba?
Yi, kowa ta kan shi ya fishe shi. Ni dai na san ba zan taɓa tozarta ba yanda nake yar babban mutum a cikin garin nan. Har akimi, babban akimi, ba abin da zai sa ni.
To waye wanda ba 'yar babban mutum ba?
Ke kar ki zage ni, kada ki zage ni.
Waye 'yar talaka? Ke da an tashi sai ki tashi kina wani cika baki ke 'yar babban mutum ke 'yar waye.
A to ai ba ƙarya ba ce.
To waye 'yar talaka gaya mun?
A'a ba ƙarya ba ce. A'a ni dai kowa ya san ni yar shamakin gari ce ko?
Waye 'yar talaka? Waye 'yar talaka a garin nan?
Ba ƙarya ba ce.
Kin san duk garin nan, duk karkaran nan ba wanda ya kai ubana kuɗi.
La, kuɗin dawan kuɗi ne, kuɗin dawa.
Shi kuwa kuɗin maula ba?
Mu ba fenshan muke karɓa. Gwamnati ce take biyan ubana. Kar ki zage ni.
To ran da ya ritaya kuma fa, aka sauke shi daga kan matsayin da yake takama da shi.
Ritaya.
Kuɗi ba abin da ba zai sai maka ba, kuɗi zai sai maka sarauta, zai sai maka mulki, zai sai maka mutunci, zai sai maka duk abin da kake so a duniyan nan.
Baran faɗa miki. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki.
Kuɗi ba abin da bai sawa.
Abin da yake ɓata miki rai dai na ce kowa ya ta kanshi. To ni kuma daga yanzu zuwa gobe zuwa jibi zuwa gata ta kaina na.
Hakika kun yi ƙoƙari. Na ga aiki. Abba. Yayi. Yayi wallahi kun yi ƙoƙari saboda haka duk Allah duk Annabi a fito gobe a fito da wuri. Eh, a fito da wuri saboda a samu a tashi da wuri. Eh, sannan ku.
Ai takin nema Alhaji.
Takin nema Alhaji gaba ɗaya dan ya yanke nema. Yo taki fa ai taki Allah dubu yanzu in ba ma wajen ba ina kake samun taki?
Ai sai an riƙa yi ana kawo takin saboda wajen matsalar ma gaskiya alhamdulillah.
Ba komai za a kawo mu. Na'am?
Wannan gaskiya ne.
Wurin gyaɗan ma gaba ɗaya rashin taki ne, idan aka kawo takin gaskiya abubuwan za su haɓaka sosai.
Wannan gaskiya ne wallahi, salamu alaikum. Haka ne.
Na'am, na'am. To za a kiyaye, za a kiyaye.
Sha Allah.
Eh.
Ai.
Da Allah goban a fito da wuri. Eh, madalla. Sarkin gida? Sa lafiya?
Allah ina wuni? An wani lafiya?
Lafiya kalau?
Ya aiki a jama'a?
Alhamdulillah.
Da gida zan je samun ka to kuma sai Allah ya sa na ganka nan.
Eh.
Ai na taho ne da niyyar in kawo maka saƙonka na bikin mai gari. Da za a sha budiri a abin da aka ga dama.
Wai har yanzu shi yana kan maganar bikin nan ne?
A to kuma masu kuɗi kuke abin da kuka ga dama balle shi mai sarauta? Kaga na farko Honorable Nasir Ali Ahmad iya gurin taron nan. Sammanin Fatihu iya wajen taron nan. Muhammadu Dangote, haka ne sunan ko? Muhammadu Dangote iya gurin nan. To abin da nake so alhajin Allah ka sani kuma kai ne na ukun su.
To ai ba za su zo ba. Ba ma su ba ni ma ba zan zo ba. Wai me isa ne wai duk zancen da aka yi da mai gari ne? Wai idan mutum ya tashi sai kun gaya masa na ƙarya. Ai na gaya masa in dai yana son a zauna lafiya ya kiyaye wannan biki. Domin muddin aka yi wannan biki ba za su zauna da amaryar da na gidansa wallahi an dinga kacaniya kenan a gida. Ni mun yi wannan zancen da shi.
To ai hakimi ya turo takarda ya ce a ba mata.
Hakimo mato kaga hakimi. Ni kake ba gaggawa zancen hakimi?
Bikin mai gari ne, bikin mai gari ne, bikin mai gari ne. Wannan bikin mai gari ne, na ce da ku bikin mai gari ne.
Baba. Sannu baba. Ina yini?
Za ki raka ta ne? To maza ki dawo don Allah kake daɗe.
A Abba, zan je, za mu je.
Za mu je wurin bikin mai gari ne.
Bikin me?
Bikin mai gari, Abba.
Bikin mai gari.
Bikin mai gari?
Yanzu za mu je mu dawo, ba daɗewa za mu yi ba.
Ku yanzu wannan bikin za ku tafi?
Da yake amaryan ƙawanmu ne baba, ka sani ba za mu daɗe ba za mu dawo, kuma in ba mu je ba ba za ta ji daɗi.
To idan ƙawar ku ce fa? A je a ƙare da ɗaukar magana?
Ba za a yi ba insha Allah.
In Allah ya yarda Abba,
Lafiya za a yi.
Wallahi kar ku sake in ji wani abin ya faru. Kar ku sake in ji an yi wata hayaniya a wurin ke kin ji na gaya miki ta bawa. Kar ku sake duk irin tsokan da za a yi don kuɗin Allah ku kiyaye. Ku kiyaye. A maza a dawo.
Sai abin da sai ya maka bayani. Eh. In mun har sai ga mu. Ba komai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har mata shigo gida in yi sallama an samu. Ye?
Me kake tunani? Kana tunanin ka shigo cikin gidan nan ka ga farin ciki a fuskar mu ko me?
Kuna mata na ban ga farin ciki, me ya amfani?
Bakin ciki za ka gani. Saboda duk wani namiji da shi bai da ƙwaƙwalwa, bai da tunanin idan zai yi aure ya sanarwa da matan shi, ai ya gamu da bakin ciki kuwa.
Yaya, ke kika biye mai ma har da kika gaya mai. Yanda ya mai da mu hoto, mu ma haka muka za mu mai da shi bangon yamma.
Allah ki kan uwa da ni amada. Sai kika tana mun
Ai idan ma kin mai da shi bangon yamma kin mutunta shi. Ai mu mai da shi mushen jaki. A haka ma mun rangwanta maka.
Ni ne mushen jakin?
Kwarai kuwa, ai ba bambanci.
Mai farin keken nan mai taya daban-daban shine.
Ko kuma mai jan rawani ba?
Eh.
Na san shi.
Ko kuma mai kin san mai jan rawani
Na san shi.
To shi fa.
Abin da ku ya kai rashin mutunci ya kai na ya kai ta, to wurin da muku. Duk dutsen sama da ƙasa ta haɗe, wannan aure da na ɗauko ba mutumin da ya hana shi.
Muku idan ka isa ka kawo mana mace cikin gidan nan za ka
Eh, ko
Yawwa yaya. Yawwa yaya.
To ai tsaya ka ke, in kika yi min wannan, in kika yi min wannan, ba ki ga hali ba. Ina ganin kimar babanki.
Ka daina gani.
Duk da cewar yanzu na san mun hannun juna.
Eh.
Domin ya hana abin farin ciki.
Ka daina gani, duk mutumin da bai yi abin alheri ba a nuna mishi bai yi abin alheri ba. Kai ma yanzu ai ka hau sawun baban nawa.
Eh.
Yanzu kai ma za ka fara kwaɓa abin rashin mutunci.
To idan na ce zan karo aure ku ce huɗu haramun ne ko me?
Ba haramun ba ne, amma me yasa ba za ka sanar mana ba?
Sai na sanar muku.
Eh, hanyar da za ka biyo ta kwana-kwana rashin fito rashin na munafunci na ka tafi mana straight kai magana.
Munafunci baban kin malami ne, kuma munafunci yanzu zai fara. Kiri-kiri an kawo abu za a yi abin arziki shi ne ida jagoranci wai ba za a yi ba.
Kai ma
Ba munafunci ba shi ba.
Munafuncin yayi kuma ai kai ma malamin ne, kai ma munafikin ne yake.
Sai ku dinga fakewa da addini kuna ci da addini.
Suna cutan mutane. Mu ga mun gani nan bari. Mun gani nan bari.
Ai kuma ne.
Sai me dole ya hana titi.
Ke bari bari, ke kina asma ne, ni ne ƙoƙari na warkar da ke. Ki hankali.
Ka je ka kawo.
Sai me an faɗa
Ka je.
Bari bari ka hannu ke zo kaina wallahi bari.
Ban mu da shi. Mu ne daidai da shi. Banni da shi. Daidai da kai nake.
Sai ya wani tama kaya a jiki kaman mutumin kirki. Nan ko malamin ƙarya ne, mun san komai.
Alhamdulillah. Sauka ta kusan 46 Alƙur'ani.
A duka ƙarya.
Ko ni ban taɓa kawo ba a taɓa kawo abin alheri ce ba za a yi ba.
Ka malamin ƙarya. Ai duk mun san ku malaman ƙarya.
Masu ci Masu ci da addini.
Ku hana mu ci gaba. Mun san komai.
Aje, masu ci da addini aje je ka.
Haka Allah ya ce a yi. Aure baka faɗa wa matanka ba, matanka ba.
Ku ko?
Eh. Wallahi in za mu nutsu tun wurin mu nutsu, mu san me muke ciki, mu san abin da muke yi. Wannan matan fa ya dage sai ya auro ta. Kun san me nake so da ku yanzu? Kun ga so nake mai mata asiri mu jefe ta.
Kai, kai, yaya, wannan shawarar tsaya ba wai na ce ba ta yi ba. Amma ni gani nake in zan mutum ya zo duk kowa ya tsane shi ya fi jin haushi. Kawai tana shigowa gidan gaba ɗaya mu haɗa kan mu tsane ta.
Ba haka za mu yi ba. Ni shawara ta gara mu tashi mu jajirce mu yi da gaske da bala'i da masifa da boka da malam da meye don mu shiga mu fita mu hana auren nan. Domin kar ta shigo. In ta shigo ai an gama da ai aikin gama ya gama. Ai kar ta shigo din ma.
To ni dai fa na ji duk shawarar. Amma fa nawa shawarar duk ya fi naku ƙarfi. Dan abin da ya sa jiya na je gurin malamin na. Sai yake ce mun fa wannan auren fa sai an yi shi babu fashi. Sai an yi shi ba fashi. Shi ma kuma abin da ya sa yake son auren, ai kin san ba ƙofa mace ya sa ba, a kyauta aka ba shi yadda. Kyauta aka ce gashi mun baka a kyauta. Shi yasa shi ma ya daddage yake so. Kuma yanzu tun da ya dage sai yayi auren nan ba abin da za mu. Yanzu abin ɗaya nake so da ku.
To.
Duk wani bala'i idan ba ku iya shi ba ma, kowa ya koma gida ya je ya koyo.
Ai ba a koya muke in dai bala'i ne. A koya muke.
Bala'i, rigan bala'i za mu zo mu saka.
Da baki ko da
Mu sa takalmin bala'i. Mu ɗaura ɗan kwalin bala'i.
Ɗaya.
Mu zo mu cin marar bala'i. Rigima ba tsaye, ba zaune, ba kwance. Yana shigowa gida rigima.
Har ita ba.
Ita ce Har ita duka.
Yawwa, yawwa.
Gurin bikin ma an zai yi zuwa za mu yi da wata wata da gidan mu tarwatsa gurin. Ba za mu yadda.
Haka nake so yaya, haka nake so yaya. Haka za a yi yaya.
Mutane sun amsa gayyata. Nan da ba da jima ba za ka ga garin nan sun yi yayi makil da mutane a wannan sha'anin biki.
Mai unguwa ke Ai wannan bikin nawa, in dai Allah ya tabbatar da shi, ai ina tabbatar maka duk nahiyar nan tamu sai na ji jiga ko sai kowa ya ji.
Ranka. Da kyau.
Haba.
Haka ake so.
Ai mai unguwa, babu abin da yake mana akan yarinyar nan. Ran da na fara ganin hotonta na muka san yar sarkin Satabul ko yarinyar nan. Kai jama'a.
Ai ka daina tunanin wannan. Ai matsayinka a wannan karkara, wannan yanki namu ya wuce haka. Wacce ta fita ma wallahi yadda mata suke a halin da suke ciki a yanzu za ka aura. Kuma ka daina kallon yan Larabawa ce, yan nan gabar da gari ce fa, jikan maraba ce.
Ban gane jikan nan gaba da gari ba.
Yar asali ce nake nufi.
A hayacin ta kake ko abu kake? Wannan magana ta irin wannan magana ta fita daga bakin gaba na so. To in ko kaki wannan raunin naka, billahi lazi zan sauke shi.
Me zafi?
Na je kai maka.
Ranka daɗe, ni da nake fata a mun ko karar Kano, hakimin mabuga.
Ko karar me?
Ko karar Kano, ai ka san ni jikan mai tsumagiya ne. Ranka daɗe.
To ai ka in bana tsiyanka mai unguwa. Ai ƙara ya zaka koma. Can ne aka ce uwan babanka ne ko uwan babanka wai su ne suke sarkin burin Ƙaraye.
Haram haram ba idan. Ai wan baban matarka babbar. Ka san da yake ita ce jikar mahaukata. Eh, ba ta da mutunci yarinyar nan. Wannan mutunci ba ta da shi, inda ka san ana farauta aka haife ta. Tashin hankali a wurin ta baya karewa.
Allah sauƙi.
Wallahi.
Kada la gaba da
Masu algaita. Mota ɗaya dam hayis.
To.
Sun ƙara su.
An ba su abincin ci ko?
Insha Allah.
An ba su masauki?
Ai wannan ai a wuya na suke, ranka daɗe.
Ba su masauki.
Yanzu a je a ba su. Ranka daɗe. Ka koma gida. Mu haɗa abin jibir. Kawai.
Allah wannan haukan ba na son irin wannan.
Allah mu haɗa abin jibir, zo mu je.
Ba na son wannan.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ba na son irin wannan.
Allah ranka daɗe, mu je.
Mu haɗa mun jibir garin mu ne za ba haɗa mun jibir? Ye? Kai da baka san ma asalin mun jibir din ba. Ai asalin mun jibir wata rana ne wani fulatani sai babur. Da je garin su ya aje babur, sai barayi suka zo suka ɗauke shi. Da aka ɗauke babur sai ya tafi gurin ɗan uwansa Fulani, yace da Allah da Annabi ba ku ga babur na ba? Sai suka ce eh to mu da cikin dare mun jibir. Kaji inda aka samu mun jibir. Sai kuma da yake
Ah, menene? Kika wani shigo mana gida ba sallama kina buɗa gidan suna kika shigo ko gidan
Zuwa ne farin ciki da bikin nan da ake yi, gagarumin bikin da ake a garin.
Wani bikin?
Bikin mai gari mana. Munafukai, munafukai, irin ku ne masu zuwa lahira da kokon masaki. To ko ki bar gidan nan ko mu saba maki kamar. Maimaita abin da kika ce. Ki maimaita na ce. Ki maimaita.
Ai ban san ba kwa so ba, Allah ba ku haƙuri, amma dai ku zauna ku tunani. Ke idan kika ƙara furta wata magana akan wannan, kika ƙara zuwa nan, na kiɓa miki wannan na da ki banza wallahi.
Ki ji wani munafurci. Yaya?
Kun ji yadda ciki na ke huci?
An fara mu muna nan zaune mun shantake muna cin tuwo muna shiga ban ɗaki.
Eh? Gudawa, gudawa, wallahi gudawa.
Zan biyo ki da buta, ki gudu.
Ina gudawa. Ina zai kula dole ƙaro kin ga ke yanzu da aka taro ki ni ce babba ke na ji taras, amma wannan kalmatacciyar
A haka ba take tafiya gudawa.
Gudawa ina za ka?
Ina jin ku, ina jin ku, haba yaya. Ina yaban ki sallah, sai ki sallah alwala.
A'a, ai ba da ke Amarya muke.
To, me na yi? Yin abin da ko iya
Na iya.
Eh, hayya, hayya.
Allah nuna mana na.
Amin summa amin.
Haye.
Daidai bari. A'a. Mero? Ya na ganki haka lafiya, me ke faruwa?
Wannan ayo ni na ga abin da na gani. Na ɗauka cewa matan talaka ne ba su da kishi, ashe ba haka abin yake.
Au. Kin aza? Ke mu jira ake a mutu a ci gado, kowa kishi yake yi kin ji.
Ikon Allah. Kin ji ki. Wai fa gidan mai gari na je dan in taya shi murna wannan abin. Ke kin ga abin al'ajabi? Kin ga yadda suka biyo ni?
Idan kuma sai aka yi kakani kika yi.
Ya ko zan yi banda in shafa maka kaina ruwa. Ai.
Au, shi yasa na ga kin je
Ba dole ba, kin ga katuwar tabarar da suka ɗauko?
A a a a. Abu bai kyau ba gaskiya.
Nan gurin ciki na haka karwa yake yi. Ke?
To wallahi inda ni ce sai dai in tsaya.
Ki tsaya?
Ba inda zan gudu in je ina, wallahi sai dai in tsaya. Ashe ke matsoraciya ce.
Ba magana tsoro ba ce, ke kin ga tabarar da suka ɗauko kuwa?
Ko me ce?
Kin san Allah wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na yadda Allah ya tsine mun sai mun je gida.
Ina?
Sai mun je gida.
To ina bayan.
Ki tsaya, ki tsaya. Zo mu je.
Dan ka zo mu je. Ina bayan.
Ta yaya abin da nake gani, wallahi sai mun tashi sai mun yi da gaske domin kada amaryar nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi mun zo wurin biki ne muka ce muna son mu kama ruwa. Kama ruwa.
Ruwa ce kaji ne ko kaza ce ko akuya ne da za ku wani kama shi, a ina za ku kama shi?
Ya haƙuri baiwa Allah, fitsari zani.
Fitsari? Ai sai ku je can inda aka gayyato ku bikin, ya ku je su ba ku gurin da za ku.
Haba baiwar Allah, me yayi zafi? Ai abun ba na faɗa ba ne.
Ke, ki natsu, ki iya bakinki. Ki san a gaban wa tukunna kike, ki san me bakinki zai furta. Idan ba ku tattara naku ya naku kun bar gidan nan ba, sai na saba muku kamanni a cikin gidan nan.
Baiwa Allah, wai in tambaye ku, ku gane mu ba ne?
Ke, ba za ki gane ba.
Ba nan ne gidan mai gari ba?
Nan ne.
To ai ba inda za mu je, dole mu kama ruwa saboda bikin shi muka zo ai.
La!
A'a. Dakata baiwa Allah, idan faɗa fa kike ji a shirye muka zo na. Yawwa, ba faɗa mu muka zo yi ba. Idan kuma faɗa yake ji wallahi sai a yi shi.
A shirye, Kai kai kai.
A shirye muke.
Wata wata.
Mu kuma san ba ku san ne irin wannan. Ku duba ne ku yan mutane. Haka ake yi. Ke ba sai baki na kalle ne. Salamatu. Kina ba kina mai ma hukaciya.
Eh, kashe ta za mu. Da baka shigo cikin gidan nan ba ma sai dai ku zo ku tarar da gawarta.
Wai kowane irin mahaukata ne. Yanzu ku ga bayan da kuka yarinyar yar mutane ka sharba haka nan?
Ai kai ne ka sharba. Jibe ka, to bari in faɗa maka. Ka kawo mini nan. Kada ka yadda ka haura nan. Don ka haura nan zan gallaza maka cizo.
Mai unguwa? Ko mai gari ne ko hakimi.
Ko kuma sarkin bori ba.
Kinga, a ramin wannan sandan, a yi a fitar da ita domin ina tsimuwa nake, domin ni ban yi nawa dukan ba. A fitar da ita!
Ke kuma ki yi a hankali kake mun kori.
Yaya, Yaya, banni, banni. A ɗauke ta a fitar da ita ko kuma in yi nawa dukan.
To gidan Bala mai ganji. To gidan Bala mai ganji.
A fitar da ita.
Da ke gidan da ke mun gaba ɗaya. Kin ga?
Buga mishi a ƙirji. Buga mishi. Buga mishi. Buga mishi.
Wallahi.
To fitar da ita.
Buga mishi.
Mu kira ƴan kwana-kwana. Ƴan kwana-kwana ne.
A fitar da ita.
An wani mana.
Mu je mace ce da za mu ɗauke ta. Mu kira ƴan kwana-kwana.
Ba lura ba ce?
A'a. Mu kira ƴan kwana-kwana. Sai mu je mu kira mu je.
A fita! A fita a yi waje. Ke kuma mu da ke ne a gidan nan. Mu da
Ba ni
Ke ƙyale ta don
Eh, jata, jata. Sai an fitar da ita daga gidan nan.
Tura ta. Kuma a zo ke bari ya isa. In ta mutu mun shiga uku.
Kin shiga dai yaya.
A abin shiga dai ba ke kika ɗauko ba.
Kika ce mi.
Ai daman ke na san baki da kunya.
Yaya kin shiga.
Baki da kunya saboda muna zama muna zaman dirshan muna.
Yaya muna zaman lafiya. Sai kunya gare ki ko yaya?
Eh, ke na san baki da kunya.
Eh, ki taɓa ta in sauka a kai.
Ki taɓa ta. Kin gan mu nan? Inda kika gan mu nan? Ɗan biyu.
To me?
Ke ma dan mun ɗaga miki ƙafa a cikin gida.
Daga ƙafa.
Zancen banza, zancen wofi. Mahaukaciya mace kawai. Ke ba ki da aikin yi.
Ina Ladidin? Wayo Allah, ina Ladidin take? Ina take dan Allah mai unguwa?
Babu komai insha Allah, kwantar da hankali.
Ya zaka ce mun ba komai mai unguwa? An ce mun an sheme Ladidi, tana ina ni dan in ganta dan Allah dan Annabi.
Kwantar da hankali.
Wayo Allah.
Ki kwantar da hankalinki, mun san an sheme ta, amma ki bari akwai matakin da zamu ɗauka.
Akwai mataki da ɗauka, ke dai shiga fito da ta. Maza a je a tafi asibiti, maza ai sauri.
Anya, anya matan nan ba sa shaye-shaye.
Sarkin gida, sarkin gida, a sarkin gida ita ɗaya ne dai. Sarkin gida, sarkin gida ita abu ɗaya ne. Kai da kata a nan, ni bari in ɗauko amalanki, bari in kira mai amalanki.
To kuma ai karka sai in dakata nan din fa a cikin matan wata ta ɗauko ta ƙwarya ta tunanin kana.
Sarki.
Ka ji mai
Audu. Gaskiya abin da matan mai gari suke yi kyauta ba.
Ka san wani abu? Allah da 'yan gidan suka yi haka ko? To zan iya bin su har cikin gidan mai garin. Wallahi sai ne musu duka, sai dai a ce na bar garin nan.
Wai suna ɗan biki haka tun yanzu, ina ga amaryar ta tare. Me kake tunanin zai faru?
Gaskiya akwai rigima.
To wai ka san wani abu? Me zai hana ya sake su dukansu ya huta?
Ka ji fa. Ai wallahi duk cikin matan nan ɗaya in ya saki, ɗaya in ya saki, to wa zai saki a ciki? Bayan ƴaƴan masu faɗa a jini.
Gaskiya akwai rigima. Akwai rigima. Sosai. Allah ya sauke. Kaga kun lashe gyaɗan.
Ni shawara ta. Wa'annan matsiyatan matan naka da ba su da mutunci. Kawai kowace a yanka mata satifiket ɗinta na barin gidan. Kawai a sake su.
Mai unguwa? Da kwai kwaloko a cikin kanka.
To ranka ya daɗe, in ba hauka irin na 'ya'yan nan ba, baka ga yadda suka yi wa yarinya ba ne ne? Ranka daɗe, yanzu fa yadda suka yi wa 'yan bikin nan laga-laga, to ina ga amarya an tazo.
To ina amarya, in amarya ta shigo sun isa su taɓa ta? Amma da bakinka zaka ce wani ɗauki wai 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 in sake su, ka ko san babbar cikin su yar hakimi ce, mahaukaci ne kai. Ƙiri-ƙiri kana ba da shawara in ɗauki mitin in zuba kai na kenan ƙyata kai na ashana.
To ranka daɗe, dan yar hakimi ce sai ta riƙa mana hauka? Eh, ko shi hakimin idan ya taɓi samu wannan labarin abin da ta aikata, ranka daɗe, a irin hukuncin da zai yanke mata kenan.
A to wannan dai al'amari dai duk abin da za a yi haƙuri shine magani. Kuma biki an riga an fara, ba mutumin da ya isa ya tsaye da shi. Saboda haka in na sake jin wannan bakin ka ya faɗo irin wannan maganar, to ka tabbata hakika wallahi tallahi ranka zai ɓaci. Ƙaton dutse zan ɗauka wallahi in fara fasa maka tukuna.
Ranka daɗe, bikin zuwa ne babu sani. Ina ma wannan abu a kaina ne. Kaga aiki da cikawa. Wallahi saboda faranta maka rai. In yar sarki nake aure ba yar hakimi ba, wallahi sai na sake ta.
Da ba kai ne mijinsu ba, ni ne mijinsu.
Ai na ce da ni ne.
Kaga mai unguwa, wallahi tallahi ka kiyaye ni.
An gama.
Irin wannan maganganun na ga maka ka dinga tauna magana kafin ka faɗi ta.
Kwata kwala kwangere muskilin kadangare sai bango. Tururuwa mai hanya goma ko kai gaskiya akwai wata baya, ruwa da dorini da kada kowa shige ka ya san ya halaka.
Bakin muri a kogon dutse kowa leka
zai ci da tam.
Zo
tam da kai da.
Ai cikin rayuwa ai ina ruwan Allah. Abin da kuka yi a garin nan ko ina sai tsini muku ake yi. Sai zagi. Haka ake rayuwa. Ko kunya ba kwaji. Haba jama'a. Ku da irin wannan al'amari wallahi tallahi. Haba.
Ai duk wanda ya tsine mana albarka kan shi ya tsine. Wayo, nai na nawa kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Tsaya ka je in faɗa maka, mu in dai akan zancen auren nan ne babu ɗaga ƙafa. Sai dai duk abin da garin nan za su faɗa su faɗa, mu ba za mu haƙura. Kuma ba za mu daina rashin mutunci a duk inda muka gamu da amarya ko kai ba ko tare da wani wani da zai kawo mana zancen banza ma kai uban shi za mu ci.
Ana aure kuma aka aure mu. To amma mun san za ka ƙara aure, baka ce ba za ka ƙara aure ba, kuma ba za mu hana ka ba.
To amma mu kanmu ba wai haƙuri muke muna maleji. Muna maleji mu dukanmu mu ukun gashi nan haƙuri muke muna maleji.
Gaskiya.
Ban gane maleji.
A to.
Auren tuwo ne?
Ai gwara tuwo ma.
Yin ne tuwo ne?
A to.
Kaga.
Tuwo ne?
Kaga.
Ai gwara tuwo.
Shi abun tuwo ne wai?
Ina sanar maka in fito maka gaskiya da gaskiya, in fito maka gwari-gwari. Mu ba ƙwarai kuwa. Abinda na saba ne ai. Ƙwarai kuwa ni da kai. Bari in gaya maka, mu fa ba auren nan muka hana ka ba. Amma ya za a yi muna 'ya'yan sarauta, 'ya'yan mulki a garin nan, 'ya'yan mutunci, ka je ka auro mana 'yar talaka. 'Yar talaka ta garin nan, ka je ka sa a rena mu, ana cewa ma ta fi mu kyau.
A ba ta fi mu kyau.
Haka suke ta faɗa yaya.
A me kyau ce. Haba yaya ta.
Saboda mu mun zama second hand, gara ka ɗauko 'yar bana bakwai, 'yar 16 ka kawo ta ka dinga mana wulaƙanci.
Menene second hand kuma?
A haka yake nufi mana.
Baban in yana sabo yake in yana sabo, in babur yana sabo ka zo shi kaga jina dan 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 dan.
Daɗin abin da yanda ka auro mu ka kawo mu, yanda za ka auro ta ka kawo ta, mu ma haka ka auro mu. Ka kawo Ita ma sai ta fi dandannin ma.
Ita ma za ta zama dandan. Eh, ita ina
sai ta fi dandan.
To ai magana da kuke nan ba zan ba ku ansa. Ka sai babur sabo. Ka ɗauko shi irin daga kutanan nan. Kaga jina dan dan dan. Kana sama giya ka Daga ya ce ka sai di amma tsohon babur.
ce. Mu ɗin dai mu ne.
Kaga jina ratatatatata kana sama giya ka ce good.
Kai ne ratatan. Mu ma ba ratatan muke zaune da.
Kai ne babban ratatata a gidan nan, tunda a yanda ka auro ta ka kawo ta gidan nan, mu ma haka ka auro mu ka kawo mu gidan nan. A gidanka in ma ratatan ne, a gidanka muka zama ratata.
A. Hakan. Ni na da nake barkatattan nan, ai baka ce kaddin ba.
Ke.
Na'am.
Mahaukaciya ke. Ki iya bakin ki.
Ba fa da kai nake ba. Ko ya
Cewa da shi kike yayi
Kaga, ai ban gama da kai ba.
To gama.
Ki tsaya.
Gama ya kadare.
Eh.
Na ce gama ya kadare.
Eh.
Dan na kusa rubuta takarda kan kin mutuwa sabo wallahi.
Rubuta.
In aika wa yan kadare.
Ba.
Billahi.
Rubuta.
Eh wallahi.
Kai ka san su.
Kana ji na?
Gidanki mijinki.
Na tsare ka. Idan ka isa. Ka kawo ta cikin gidan nan.
To.
Wallahi. Wallahi. Ka san yankan rago.
Kwarai kuwa.
Yankan mahauta. Ba muku.
Yaya. Kwarai yaya. Ai ni kaina in gaya miki da nake jin.
Ka san yadda mahauta suke riƙe wuƙa in za su yi yanka rago?
Eh.
Aka san mu.
Kin ga hannun nan?
To.
Ya kika gani?
A ta furta. Masu jiran buhu za su nemi wannan. Billahi.
Masu jiran me?
Masu jiran buhuna kan titi. Kin manta kan titi in ka zo da abun hawa? Masu buhuna na za su tsaya a caji ka. Wa'anda suke nema to ga ɗaya. Yanka
Kai kuma biyu.
Biyu kam.
Kwai kuma na biyu in ita ta ɗaya kai kuma ta biyu. Dama suna neman ka.
Kalle shi a firgice.
Dama suna neman ka.
Yaya. Yaya. Yaya.
Sabuwar amarya.
Sabuwar ratata.
Sabuwar.
Ko kuma tsohon ratata.
A'a to, ai a bi shi da haka.
Ka je Allah haɗa ka da su a waje.
Na firgita shi. Yaya. Yaya. Gwara da kika yi mai haka. Baki sani ba. Kina faɗin wannan kalmar. Sai na ga har ya so mu haka.
Ai ya ke kuma kin cika shar wani haka haka sai ka ce wani tsohon babur.
A wai Ya tsorata ne.
Ko tsohon
Da Allah ki je ki ƙara tsawon
To.
Au au ashe ba nan ne ba.
Sannu Ladidi. Sannu kin ji? Amma Allah ya isa waɗanda suka yi miki wannan abun. Waɗannan yara sun cuce ki wallahi ba zan taɓa yafe musu ba.
Wallahi tun fara sai da nake kas je gidan suka shiga yanzu ina yi.
To ai da ma fitina a idan ana yin ta ai ba a so ka je wajen. Balle kuma yanzu kuka tashi ko kai kanku gidan rigima ai je ne fitina ko ba haka ba. Kin gani?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai unguwa ne.
Mai unguwa?
Iya.
Na'am, mai unguwa.
Yalla bai. Ya ce in ƙara ba ku haƙuri.
To ba komai ai.
Kuma a yi haƙuri wannan abu ƙaddara ce.
Yawwa. Haka ake son mutum idan kaddara ta shigo masa mai kyau ko mara kyau ya karɓa. Shine musulunci. Eh, to masha Allah. Sannan ya ce a ba da ɗan wani abu saboda larura kula da mai jinya. Eh, nawa ne ma? Eh. Kin san a lokacin da abin ya faru ana dukan wannan yarinya. Irin karan da take yi da mutane suka tafi ridididididi a kowanne suka kakkai. Shi ne aka ce mu bi kowa mu je mu gaishe shi mu bashi abin asali. Nawa?
15 ne.
15?
Eh, 15 ne.
To ɗauki biyar ɗin sai mu kai wa wannan mata gaɗa ko? Ɗauki haka. Ɗauki biyu to. Haka. Eh, su tunda targaɗe ne su. Eh, za ba to ga 13.
To an To Allah saka
Wannan gaskiya ne.
Eh, amin. Yanzu matsalar babba guda ɗaya. Ba mu san lokacin da wannan yarinya za ta samu sauƙi har a yi aurenta ba.
Kamar ya fara unguwa.
A aka ce ita ma ta samu targaɗe a ƙugu.
Ai za ta warke in Allah ya yarda.
To ba komai, in ta warke in Allah da mai gari ya ɗau nauyin biki. Eh, Allah ya saboda na an ce ciwo a ƙugu wahalar warkewa ne da shi shekara 10.
Ko dan saboda ɗaukar kaya. Ko ka san ko abin ni da muka je ita shi wani ta ɗauko kaya ta tana ƙal ƙal.
Ko?
Ai ba aiki.
Ai ka san yanzu shi rudo ɗiban ƙasa ake da ita za a je a gini.
Wannan gaskiya ne. Duk ma da duk gashi nan ga abin da isa.
Hannatu, ya jikin naki ne?
Ke da sauƙi.
To yanzu wani mataki aka ɗauka akan wannan abin da ya faru?
In nace ta ce wai a bar zancen ka a ƙara tada magana.
A bar zancen? Saboda matan mai gari ne? Ƙarya ne. Ƙarya ne. A bar zancen?
Ni fa ka ga na ga fa ishara, ka gani? Dan fa muka shiga gidan nan kaga da me take da suna magulmace da ta kawo mu gulma da bata yi magana ba, ai ba su riƙe ta ba, ai ni suka da ni ce uwar baki. In ji fa abin da fa suka fa fi sabi.
Kai, su suka ji miki wannan raunin? To kin ga, ni ba zan bar wannan abun ba. Ku mata ne, ni namiji ne da ƙarfina da jinina a jikina. Duk hanyar da zan bi, wallahi sai na jaza musu ma matsalar da sai sun shiga masifar da ba za su manta da ni ba. Ƙarya ne. Matar da zan aura?
Ai, ƙarya ne.
Duk garin nan ba wani wanda ya isa min wannan abin da aka yi mu. Dan suna matan mai gari.
Da na ce na haƙura ka bar shi mana dan
To ni ban haƙura ba.
To na sani wallahi ma da ba a gaya ma. Shi dai fitina a kwance yake, babu kyau ka tada shi. Allah ya tsine ma wanda yake tada fitina. Ni ka bar maganan nan.
Eh? Fitinan ma kanwata ce, sai da aka halicce ni sannan aka halicce ta. Ƙarya ne, ba zai yiwuwa. Oga, walla ƙarya ne, durin uwa, ƙarya ne.
Mu dole ne mu je mu nema.
Dole ne, ƙarya ne wallahi.
Wannan wani irin dabbaci ne, wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin hankali ne. Hakimi ya ce in gaya muku da yarsa da wace ba yarsa ba, ya ce in gaya muku ai ya wajabta ya kuma halitta ya zamanto cewar ya yi auren nan. Kun ji abin da hakimi ya ce in gaya muku. Idan ko mutum bai in ko ba ku kiyaye ba, ya ce in je in sami shi in gaya masa. Mai gari, ka yi haƙuri. Kuma hakimi ya ce da ni wa'annan yara an ba da kuɗi a basu wanda ya zamanto cewa suka yi maka wannan abu. An bai iyayensu.
Riba ya zame musu.
Ya zame musu gobaran ciki a
Kai.
Kai, an kuɗi baba ya ce a basu?
Kwarai kuwa. Ba ki da kunya ne ke? Ke ce fitsararriya a cikinsu? Ke ce kika ba kowa baki? Yan uwanki sun yi shiru sai ke?
Amma ya za a yi a ɗakin mutane kuma a ba su kuɗi aka ake yi.
To shikenan, yanzu zan tashi zan je in ga hakimi in ce ga abin da kuka ce.
Wannan al'amari a gare su kuma ka ɗauka. To a yi haƙuri. Ba sai ka ga mai gari ba. Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Ni yanzu abin da za a yi mun ƙoƙari. Zancen numfashin nan. Ka san da suka zo dukan. Itace wani ya sa ya doki a ƙarƙari na. Numfashi na zai iya fuski. Sai na nemo shi.
Ai ma yanzu haƙarƙarin naka kenan ya zama tsohon babur ɗin nan da ake sa mai kiyaye.
Ko watan ba ku da tunani. Kun zama dabbobi kenan. Kun zama sakarkaru. Ba za ku yi biyayya ga mijinku ba. Kun yi kuskure ba za ku ba shi haƙuri ba. Au, ni kewa wannan irin kallon.
Aure fa zai yi. Mu ba shi haƙuri.
Ni kewa wannan farin. Ni
Wai kai me haka ne sai wani wangama baki kake kamar zaka haɗiye mu.
Numfashin da ke fuzogowa.
Kake me?
Nake fuzogowa.
Zugowa.
Fuzogowa.
Ke ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Dan Allah ne ka koma gurin baba, ba dai ka ba mu sako ba, mun gode mun ji, tunda an riga an ba su kuɗi sun riga sun yi wannan, kai ka tafi mana.
Ni ba zan muku baki ba sai in ce Allah ya shirye ku.
Amin.
Shedan kuma wanda yake kanku Allah ya sa ya sake ku.
Amin. Inda gaske kake.
Wannan zamani wannan.
A ya haƙuri. Me? Liman. Ya. To jama'a, alhamdulillah. A gaskiya ina miƙa godiya ta a gare ku yadda kuka bani goyon baya akan wannan biki nawa. Na gode ƙwarai. Allah ya ƙara girma. Kuma daɗin daɗawa ina son muku albishir. Hakimi ya aiko mata na abu fa ya ƙare yanzu. Yanzu zaman lafiya ya tabbata. Ya aiko an musu faɗa, an ja musu kunne, kuma duk sun yarda. Kowace ta yi nuna cewar ta yanga yanda abin da ta yi a da bata kyauta ba. Saboda haka kuma ina gode muku. Ko ba gaskiya ba? To wannan shine abin da nake so.
Wannan abu ya yi daidai ranka daɗe.
Yawwa.
To amma ranka daɗe, na ji daɗin wannan sako da na riska a yanzu. Yawwa. Amma fa ina da shawara. Shawara ta a nan ko ita ce didimar da aka yi a baya ta biki. To a wannan karan kar a kuma yi. Domin wannan rangautu da aka yi shi bai harazaka matan nan naka. Yawwa, ko ba haka ba ne?
Aha, ba ranka da za a ce ba za a yi biki ba. Ai kaga jama'ar gari ba za su san amarya ta tare a gidan mai sarauta ba. A gayyato yan bori, yan tauri, masu goge, masu garaya, duk wani abu da kowa ka daɗe a zo a san an yi.
Haba sarkin gida. Wannan wace irin magana ce? Ai magana da mai unguwa ya faɗa ita ce shawara mai kyau. Kana buƙatar cewar a kuma yin wannan taron kuma tawo ya dawo kuma dawowa da wannan matsalar ta fitinas.
A me abin mamaki nan fa kuka zo kuka yi ta magana fa sai da aka fasa mana gini. Za a yi mana gini kuka yi ta magana sai da aka fasa.
Ƙarya kuke.